Wannan saƙo ne zuwa ga duk wani mai yin posting a social media. Wannan saƙo ne zuwa ga duk wani mai yin posting a TikTok ne ko a Facebook ne ko a YouTube ne. A yau mun maida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin publicity mu, ma'ana abin yaɗa manufofin mu. Mutum ne zai bidiyo yana buƙatar liking ko followers, sai ce wai a danna mana liking da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce a yi min sharing dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin wai dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen mu musulmi abin neman liking ne? Shin dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen mu musulmi abin dogara da shi ne don samun followers? Shin dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen mu musulmi abin dogara ne don neman sharing ɗin bidiyo? Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Ya kamata mai post ji tsoron Allah. Annabi Muhammad babu mutum kamar sa. Annabi Muhammad ba ai mutum kamar sa ba. Annabi Muhammad ba mai daraja kamar sa. Shin a yanzu shine za mu maida abin tallar mu? Yanzu Annabi Muhammad da matsayin shine abin neman like ɗin bidiyoyin mu? Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin neman share ɗin bidiyoyin mu? Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin neman like ga bidiyon mu? Mutum zai yi bidiyo ce wai a danna mun like in dan san Muhammad Rasulullah. Wannan bai tabbata a musulunci ba. Wannan ba addini ba ne. Wannan tozarta matsayin annabi ne. Wani post ɗin ma wallahi ba abin kirki zai ba, amma wai ya ce wai a danna masa dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin a dogara da shi don neman followers. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin a dogara da shi don neman liking. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin ka dogara da shi don a yi maka sharing ɗin bidiyo. Mu ji tsoron Allah. Kawai ce a maka sharing dan mi sai ka ce dan san Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Annabi ana yin sa dan neman liking? Kuma galiban masu faɗin haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna faɗa ne kawai don saboda manufofinsu. Suna faɗa ne kawai saboda liking ɗin. Suna faɗa ne saboda samun followers. Suna faɗa ne saboda a musu sharing. Sai ka ga mutane da Annabi Muhammad. Wani kuma wallahi abin da kai posting ba abin kirki ba ne. Ka cuci al'umma, ka ci amana addini, ka tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin mutuncin annabi ne dogara da shi neman followers. Cin mutuncin annabi ne dogara da shi da neman like. Mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad Allah yayin shi ne ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce wa ma arsalnaka illa bashiran wa nazira. Allah ce mun aiko annabi ne dan isar saƙon Allah, mun aiko annabi ne dan rahama ga bayinsa, an aiko annabi ne dan ka bi shi. Shi sa ma Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi kun shirya. Annabi bin shi ake, ba dogara ba dan neman liking. Annabi bin abin da ya faɗa yake, ba dogara da shi ba dan neman sharing bidiyo. Kuma wallahi ina tare da kai dan uwana, duk wanda ya bidiyo ce saboda Muhammadu ka danna mun liking, in dai ba abin kirki ba ne kanka sai ka zama masa liking. Ya ce amin sharing bidiyo saboda san manzan Allah, in ba abin kirki ba ne kalka masa sharing. Da yawa suna dogara da manzan Allah suna yaɗa sharri cikin al'umma. Suna dogara da Annabi Muhammad suna yaɗa bidiyon batsa, suna yaɗa bidiyon iskanci, a ce wai saboda san annabi kai liking. Kar ka yi. Babu inda aka ce saboda san annabi kawa wani liking ya yaɗa sharrinsa. A dogar da annabi don yaɗa sharri daidai ne ka dogara da wanda ya fi kowa daraja don ka yaɗa sharrinka? Haba jama'a, mu ji tsoron Allah. Ka tura mana wannan sako don kowa ya ji. Kuma ya kai mai liking din, duk wanda ya ce ka masa liking dan Annabi Muhammadu, ko ka mani sharing dan Annabi Muhammadu, ko dan san da kake wa annabi, ka lega abin ya cancanta a yi liking. In bai ba, ka fice shi, ka goge shi. Wallahi baka saba wa addini ba, kuma ba shine son manzon Allah ba saboda like a TikTok, ba shine son manzon Allah ba a shi sharing bidiyo saboda shi. Son manzon Allah ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar, yi masa da abin da ya ba da labari da kuma gaskata shi akan abin da ya ba da umarni, shine son manzon Allah na gaskiya, shine bin annabi na gaskiya. Ayi mana wannan sharing bidiyo dan sako ya san da muke buƙata. Wassalam.